Ni fa gaskiya na gaji da wannan aikin naka, shikenan ni baka bani lokaci na. Ofis har guda uku. Ka ce an samu ci gaba kenan. Kaga shikenan sai ka zo ka bayyana a gaban kawuna ku yi magana da shi. Idan har da gaske kana sona, ina so ka zo gidanmu nan da minti 15. Shikenan, ka zo nan da minti 1 to. Wai da gaske kake za ka zo?
Gana ƙofa gidanku. Wala da gaske nake. Gan nan kuwa. To sai kin fito. Yaya?
Ashe da gaske kake.
A gashi nan ko kin gani?
To mu je daga ciki.
A kin ga ba zuwa ne in zauna ba. Ina aiki ne a office sai kaina ya dan ɗau caji. Shine nace bari in zo nan, na san cewa ina ganin wani kyakkyawar fuskan taki hankali na zai kwanta.
Yanzu takamamme daga ina kake?
Ah, na biya gurare da yawa fa. Daga head office na biya branch office, sannan kuma na je area office, sai kuma na tawo in.
Ya kai shiru? Ka ƙara zamani.
Ai yare ne na office mu ba za ki gane ba. Kin gane ai. Zan koma yanzu dan kan jin aikata laifi.
Shikenan.
Eh, kuma kar ki manta magana auren nan.
To sai an jima, sai mu yi waya.
Yawwa, yawwa.
To shikenan, ba matsala. Amma kafin ya turo manyan nasa, ki gaya masa ina son ganin sa domin akwai wasu maganganu masu muhimmanci da kuma wasu tambayoyi da nake so na yi da shi.
Shikenan, zan faɗa mishi. Amma kawu sai ka ce wani ɗan sanda?
Ai kin san kamar ɗan sandan yake aiko?
Ba wasu abu ba ne da za a damu a kansu. Ki dai gaya masa kawai ya zo ɗin, ki turo shi.
Kawu, maganar motar fa.
Ummul Khairi kenan. Kar ki damu. Ban taɓa yi miki alƙawari na kuma fasa ba.
Haka ne.
Alƙawarinki yana nan. Ban fasa ba.
Gaskiya.
Amma tunda har kin tada maganar yanzu, bari a yi ta manya-manya ta ƙare. Kin san inda Alhaji Ila yake sai da motocinsa? Ki je ki same shi, zan masa waya. Sai ki nuna masa motar da kike so, ni kuma insha Allahu sai in je sai in ba shi kuɗinsa sai a ɗauka.
Na ji daɗi sosai kawu, kana so na.
To, wannan gaskiya ne.
Bari in yi sauri in je in sanarwa da Ali mishi albishir.
Yadda kika gani.
Gaskiya kana shagwaɓa yarinyar nan da yawa. Sabon mota katakau.
Kamar ya shagwabawa. In ban mata ba wa zan wa? Duk duniya yanzu ba ni da wata yadda ta fita. Kar ki manta yarinyar nan amana ce a gurin na. Ba ran mahaifinta, babu ran mahaifiyarta, Allah ya ɗauke su lokaci ɗaya. Ko da ran mahaifinta idan ina da hali dole na yi mata domin ni ƙanin mahaifinta ne. Kuma ko babu komai kar ki manta dukiyar nan da za a sai motar nan tata ce, ni kawai ciko zan yi, wani abu zan ɗauka a dukiyata da tata in haɗa in sai mata. Ba wai kuɗi na zan kwasa gaba ɗaya abin nan ba.
Ana dai shagwaɓa ta da yawa, mota sabo katakau.
Kar ki manta ba abin da ya fi kyautata wa maraya a rayuwar nan. Ko ba don komai ba mu samu ladan maraicinta, kuma sannan wasu daga cikin abin da za a siya kuɗinta ne ba nawa ba.
Dan Allah kar ki juyan baya.
My dear, my dear, ana kiranka a waya.
Na'am. Wa ke kira nawa?
Ni dai gashi na ga an rubuta inquiry office.
A kake daga, kake daga.
Ha, lafiya ka fito a firgice sai ka ce wanda mace ta kira shi a waya?
Haba, ai ke ma kin san ki kaɗai ce, wani ogana ne mai masifar tsiya. In kika daga sai a samu matsala.
Ni dai wannan ogan naka ya ishe ni. Ko yaushe ya kira ni ya hana mu mu yi zaman lafiya da ni da kai a gidan nan.
Bari in koma daga can amsa wayar. Hello? Sir? Sorry, sweetheart. Ina aiki.
Ko yaushe wannan ogan ya kira, wannan ogan ya kira. Haba.
A ki gane ina office ne, ina ta aiki. Kin san yadda aikin namu yake. To kuma ban ma ga wayar taki ba sai da ƙarshe. Eh. Baban naki? A gaskiya wannan labari ne mai daɗi. A ogana ne wallahi, kin san na cikin office ne kuma ina da bari dai na mai magana anjima. Ya aka yi?
My dear.
Ya aka yi, Fati?
To ai ina falo ne na ji kana ta surutu kana sambatu, shi yasa na ce bari in zo in gani.
Bayani fa nake wa wani ogana dalla dalla na wasu abubuwa, kuma yanzu kin sa na katse ba tare da na gama ba. Ki haƙuri ki koma. In na kammala shi kenan sai in zo same ki a falon. Kin ga ba daɗi, yanzu zai iya ƙara kira na.
Ke ce ta fari tushe na magani. Ah, don Allah kar ki juyan baya.
Kamar na san fuskarka a wani guri. Malam Ali kake ko?
Ƙwarai, sunana Ali.
Za ka iya sanin shi domin ba irin hudda sana'o'in da baya yi. Yau yana London, gobe yana China, jibi yana America.
Gaskiya ne, kamar yadda ta faɗa. Ina business kala-kala, wani lokaci ina shigo da kayan wuta, wani lokaci ina shigo da kayan masarufi idan na ga cewa ana buƙatar sa a ƙasar nan. Kai har kayan sawa ma ina kawowa. Ina zuwa ƙasashe kamar su China, Ingila, Paris da sauransu dai kamar yadda ta faɗa.
To mahaifanka fa a ina suke da zama? Suna nan garin ne ko kuma suna raye?
Eh to gaskiya mahaifina mutumin Sokoto ne. A can yake zaune. Ni ma ɗin karatu ne kawo nan gurin. Har kuma cikin ikon Allah ƙaddara ta sa na fara harkar nan ta kasuwanci har na samu karɓuwa na kafu.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani. To ka sai da yanayin neman aure yake.
Na'am.
Zan so mu gana da shi a matsayinsa na waliyinka ko kuma wani makusancinka, saboda ka san musulunci ya umarce mu da idan za a aure a yi ƙwaƙƙwaran bincike, kuma a matsayin waɗanda za mu ƙulla alaƙa zan so in san shi, shi ma isan mu, ko ba haka ba?
Ba damuwa. Zan iya sanar da shi. Na sanar da shi sai a ajiye lokaci in ya so sai ku haɗu. Wannan ba komai ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Ba kuma zan ɓoye maka ba, Ummul Kairi ‘yata ce, ‘ya kuwa kar ka ban sani ba ko ba ta yi ma bayani ba, ni dai ƙanin mahaifinta ne, kuma mu biyu ne kaɗai a duniya, kuma Allah ya kawo ƙaddara ajali ya riske shi lokaci ɗaya da shi da mahaifiyar ita Ummul Kairi. Saboda haka ba ta da wani a duniya da wuce ni, ni ne uwarta, ni ne komai nata. Karima ta zama ita ce mahaifiya a gare ta. Saboda haka duk wani abu na Ummul Kairi a gurin me yake. A matsayina na ubanta ba zan so idan Ummul Kairi ta yi aure ta shiga damuwa ba, ba zan so ta je ta yi auren jika ka dawo ba, ba zan so a yi abin da ba za mu ji daɗin zama ba. Fata na idan ta shiga gidan aurenta sai dai mutuwa ta raba da ita da mijin, ko ya binne ta ko ta binne shi. Saboda haka a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a bincike da zan yi kamar yadda musulunci ya tanada idan za a yi aure, idan na tarar akwai wata mushkila to gaskiya za mu samu tangarɗa a wannan maganar neman auren. Idan na ga wani abu da zai iya tayar mata da hankali ko kuma auren zai zamanto aure ne da yanzu samarin zamani suke yi saboda wani cimma manufarsu ga 'yan matan, to gaskiya Malam Ali sai dai in ce maka sorry.
Ba damuwa. To zan koma kenan.
Sauri kake?
Ai akwai business partners ina ne da muke ɗan tattaunawa da su, zan koma je in same su.
But at least tunda har ka zo maganar aure ne a cikin na ɗauka tunda ka ga yanzu girki ake maka za mu zauna mu ci abinci mu hira mu ɗan ƙara fuskantar juna.
Ah, no, ai kafin zo ma.
No, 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 da Allah ka zauna ka ci abinci mana. Ko dai saurin kake?
Eh, sauri nake ai ba.
To.
Ba damuwa wani lokacin. Eh, na gode.
To shikenan Malam Ali, to na gode, a gaida gida.
Eh. Ah, na gode. Na gode.
Allah ya ji.
Yawa.
Kar ka manta maganar manya.
Ba damuwa zan gaya mai.
Okay.
Eh.
To, a sauka lafiya.
Lalle, lalle, lalle. A'a. Buɗe mashi ƙofar mana. Lalle wannan businessman ne sosai. Kina ganin to wannan an yi auren haka kenan, ina za ka business matar taka ma kenan zai samu lokacinta?
Dan Allah ka bani da turancin nan, kaina ba zai ɗauka da ranar nan ba. Kana ganin yaro abin so da kuɗin shi da kasuwancin shi, fara'a ne kawai yayi mishi yawa, shi yasa kake gani kamar birkitacce ne.
Babu damuwa, ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya, hai da kallo ma babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Ha na yi sallama inda kin ga raina so. Ha san ki ya zama can a zuciya na so. Farin ciki nake da na gane kikin doso. Gare ki na shiri na karkice na kwafso.
A'a, ko da magani ba ya sa na daina ƙaunar ka. Na yi tattali don shiga cikin begen ka. Kai ne ka kama zuciya gashi ta shige gonar ka. Kar ka yada ni, ba ni yada kai a soyayya.
Gare ni kin zama min cikon buri, ki sa a ranki walla na zama naki.
Gare ni ka zamo min cikon buri, ka sa a ranka walla na zamo taka.
Kowa mafarin ne soyayya. Zan jure komai akan ki banyan baya. Rashin lafiyar ki ni zana zan mai jinya. Kafin na zo gare ki sai na riƙe farin soyayya.
Abin da ke raina kalla cikin idanuna, zaɓin ka ne nawa domin ka zamta kobina. Cika burina samun ka ne muradina, ni ce wacce ka ba ajiya za na kula da kai.
Muradin zuciya, ni da ke soyayya zami yi yi yi.
Muradin zuciya, ni da kai soyayya zami yi yi yi.
Na ji an ce soyayya kamar ruwa take shiga. Na ji an ce zaƙin tawa zai haɗa shi da siga. Zan tuƙa kyamata mazagayo ta kabuga. Ke ce rayuwa, ke na bai waso.
Kullum kai nake sauraro, ka turo a sha taro. Sunan ka na riƙe a taƙaice in ka Musa ka ɗauko biro. Ba a shiri tsakanin horo da wanda ke jin tsoro. Ka mallaka min zuciya, na karɓa zanar ke.
Zan bayyana sirrin kiji.
Zan bayyana sirrin kaji.
Dokin nasara na hau kansa na zauna. Tazara na bai wa 'yan maza na yi murna. Gyara an ce san ba ya zama ɓarna. A ɓata ranki jarumta zan nuna.
Alƙalami ka fi kyau a rubutu. Zan yi farin ciki ni da kai mu kusantu. Da ilimin son ka na kewaya makarantu. Daɗi har cikin rai na ka zama nawa.
Alo? Umma.
Na'am. Kaga Ali, babu wani ina wuni. Wai shin da gaske ne kayi aure?
In ji wani makaryacin.
Kaga dakata Ali. Ka san dai Zakari ba zai maka ƙarya ba ko? Shi ya tabbatar min da cewa ya ganka a kasuwa kuna tare da mace, kuma ka tabbatar masa da cewa matarka ce. Ko ba a yi haka ba?
A Umma, kin gane ba ƙarya ba ne, amma abin da ya faru shine wallahi baba ne ya matsa akan lallai sai na auri wata 'yar abokinsa.
To na fi so da in na zo na same ki ne sai in miki bayanin.
Ƙwarai da gaske baba ne ya matsa ko? Wannan ya nuna min cewa lallai ilalla ka nuna min cewa ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina. Wato Ali, duk wahala da ɗawainiyar da na sha da kai ka manta ko?
To Umma, ni na ji an yi kuskure, amma dan Allah dan Annabi na tuba, ki yi haƙuri, kin ji, ki yi haƙuri.
To shikenan ya wuce, amma ka a sake min irin wannan.
To na gode. Sai na zo gidan. Malam Zakari, Malam Zakari.
Ke ce ta fari tushe na magani. Dan mallakar ki juyan baya. Sage giduwa, sage giduwa, hey.
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Da ni kike?
Eh, da ke nake. Kin ga mukullin ki kika yar a can.
Kai, amma na gode wallahi. Ban lura ba. Islamiyyar mu ɗaya kenan.
Eh, makarantar mu ɗaya. Kin gani a nan unguwan nake, ga gidana can.
Allah sarki, to ai ni ma ina ta wancan estate ɗin.
Ah, ashe kusa ma muke da ke.
Wallahi kin ga shi kenan na samu ƙawar zuwa Islamiyya. Dama wallahi mijina baya zama, kullum yana ofis wurin aiki. Shi kenan sai mu riƙa tafiya tare.
Tab, in gaya miki ai shikenan ni ma na samu abokiyar hira. Saboda ni ma kwata-kwata mijina fa baya zama. Saboda haka ma yasa na ce ka gara in shiga makarantar matan aure, kin ga sai in dinga ragewa kaɗaici.
Gaskiya ne. Kin ga ga gidanki can ga nawa, kin ga shi kenan mun ƙulla zumunci.
To, ni dai suna na Fatima, ke kuma fa?
Allah sarki, suna na Samira.
To shikenan. Kin ga gara mu je makaranta kar mu late.
Gaskiya.
Ai ban san a kusa muke ba, kin ga da mun dinga zumunci wallahi.
Da mun ranga zumunci inda dai mazajen nan yanzu ba su zama, kullum aiki.
Ke dai ki bari kawai.
Haba.
Assalamu alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji.
Kai. Wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba, dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma kin san me zai faru? Shiga, shiga. Kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
To, bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aikin ne yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci sai dai ka ce aiki aiki, yanzu dukiyan ta zama ba za ka zauna gida ka huta ba.
Ya zan yi? Ki riga kin san yanayin aikin nan ko kuwa?
Dama na kira ka ne in gaya maka zan fita unguwa.
Ba damuwa, ki je unguwar.
In huta.
Wanda ki je unguwar ne ma huta.
Mijina.
Ya haka kuma?
Yanzu gashi na gama haɗa maka ruwan zafi, kai ma mu je sai kai wanka. Mu je mana.
Ah, da shi kenan kuma mu je, mu je.